Sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha tamu mai suna Kajiji Top TV. Darasin mu a yau zai nuna muna yadda za mu printing ɗin ko kuma da za mu samu account statement ɗinmu, account ɗinmu na GT kyauta a wayar mu ba tare da mun zo banki ba. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo namu, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shirin mu za a riƙa sanar da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na muku bayani na description, wato yadda za ka samu account statement ɗinka a account ɗinka na GT kyauta a wayarka ba tare da ka zo banki ba. Da farko ana buƙatar ka buɗe application ɗinka na GT Bank kamar haka. Wannan application ɗinka na GT World, ka tabbatar da cewa sabon application ne wanda ake kira GT World. Idan baka da shi, za ka iya shiga cikin Play Store ka lodo shi domin amfani da shi. Idan ya buɗe ma kamar haka a daidai wannan lokaci, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta "Sign in GT World", sai ka taɓa shi. To misali, ga shi na taɓa shi, ga wani sa password nan, sai ka sa password ɗinka, wato na wannan application naka. Misali, ga shi na sa password ɗina a daidai wannan lokaci, ga shi na sa password ɗina, sai na login. Ga shi na login. Kana login, za ka ga can ta nuna account number ka da kuɗin da ke cikin account ɗinka. Sannan idan muka duba ƙasa, za mu ga ta rubuta mana transfer, payment, buy airtime and data, transactions details, cash out, my account manager, make money, apply for loan and grow your savings. To abin da muka zo yi a nan shine, wato mu san yadda za mu gano ko yadda za mu samu account statement ɗinmu. To a cikin wannan tsarukan gaskiya babu tsarin daga ciki wanda muke buƙatar mu gani. To a daidai wannan lokaci sai ka yi swiping left kamar haka. Za ka ga ta nuna mana card, check, account statement, cash express da kuma request. To a daidai wannan lokaci sai mu zaɓi account statement, sai mu taɓa shi kamar haka. To ga shi nan mun taɓa account statement, ta ba mu zaɓi guda uku a daidai wannan lokaci. A cikin wannan zaɓuɓɓukan guda uku, ana son ka zaɓi na sama, ga ya can, wato statement request, sai ka taɓa shi. Misali, ga shi na taɓa shi. To a yawan lokaci wannan matakin da ta kawo mu, za ka ga ta sa can sama statement account. Wato abin da suka nufi, wane account ne kake son ka samu wannan statement ɗin account ɗinka? Current ne ko saving? Wannan zaɓi ne kawai ga waɗanda ke da account guda biyu a wannan GT account ɗinsu, ko kuma account fiye da biyu. To a yawan lokaci ana son ka zaɓi wanda account na kake son ka samu statement ɗin shi. Wato a yawan lokaci sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ta nuna maka account ɗinka guda biyu kamar haka. Sai ka zaɓi wani account kake so, wato a baka wannan account statement. Misali, ga shi nan, sai in ce account na biyu. Bayan na zaɓa, sai ka taho nan ga from date. Abin da suka nufi, da bakin kwana nawa kake so wato wannan account statement. Misali, sai ka taɓa shi. In ka taɓa, ga shi nan ta nuna kwanan wata. Misali, ina so in da bakin 21 da watan 1 2021, sai ka taɓa set. Sai ka taho nan to date, ina ƙarshen lokacin da kake so wato wannan account statement, shi ma ka taɓa shi. Tunda ka ce from 21, sai ka taho nan ƙarshen yau 22 da wata, ko in ce 23 da wata kake so ƙarshe da kake son wannan account statement naka.
Sai shi ma ka taɓa set. Idan muka duba da kyau, ka zaɓi kana son account statement na 21 da watan 1 2021 zuwa 23 da watan 1 2021. To, a daidai wannan lokaci ana buƙatar ka danna send statement, tunda ka riga ka zaɓi wato lokacin da kake buƙata, wato kake buƙatar wannan bayanan account naka na banki misali. Sai ka taɓa send statement. Kana taɓa shi,
Gashi nan na aika. To, gashi ta samu mana alert success, wato ya riga ya yi. Daga nan sai ka shiga cikin Gmail ɗinka da ka yi attaching lokacin da ka buɗe account ɗinka na GT Bank domin ganin wannan account statement naka da ka yi requesting yanzu. Kamin na shiga cikin Gmail ɗina na nuna muku shigo wannan account statement, wato wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Inda abin zai ƙara maka ƙarfin gwiwa na ganin cewa yana da muhimmanci a nan shine, na farko dai printing ɗin account statement kyauta ne, saɓanin idan ka zo banki za ka samu challenging ɗin layi, sannan kuma sai an caje ka account ɗinka. Na biyu kuma, kowane lokaci kana iya requesting ɗin wannan account statement ɗin kuma ka same shi ba tare da ka wahala bin layi banki ba, ba ma tare da ka wahala zuwa banki ba. Na uku, idan an ka turo maka shi da Gmail ɗinka, za ka iya print ɗin shi. Idan kuma wani kake buƙatar ka tura ma, za ka iya mai forwarding da Gmail ɗinka zuwa nashi Gmail account, shi ma ya yi printing ko kuma dai ya dai same shi. Don haka gaskiya wannan abin yana da muhimmanci, ya kamata duk wani mai amfani da GT Bank ya san wannan, kuma idan yana da account a GT Bank ya yi ƙoƙari ya tai banki ya load application ɗin nan, ya je banki ya ce su gyara mai shi. Idan baka taɓa amfani da wani application ba, ana buƙatar account ɗinka yana Gmail ɗinka. Idan account ɗinka bai Gmail account na banki, ana buƙatar ka buɗe Gmail, ka zo banki kawai ka ce a baka update form. Da an baka update form, sai ka cika wannan update form ɗin. In ka cika, daga nan sai ka ce kana buƙatar ka yi register na internet banking. Za su baka wani form, shi ma ka cika shi, sai su baka ID da password. Da zarar su baka wannan ID password, za ka iya gyara wannan, za ka yi registration wannan application naka. Daga wannan lokaci sai ka fara. To, ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu shiga cikin Gmail ɗina in gani shin an turo wannan statement ko ba a turo ba. Sai ka danna OK, sai ka hita. In ka hita, sai ka taho nan cikin Gmail ɗinka, misali ka nan zai buɗewa. Misali sai ka jawo, to gashi nan, ga yana an turo min GT Bank e-statement. Yanzu kawai ina buƙata sai kawai in buɗe in ga wannan transaction da ni daga wannan da na zaɓa zuwa ƙarshen da na zaɓa. Don haka kada ku mance dai, idan yau ne sabon zuwan kan channel namu, da ka taimaka ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za mu rinƙa samun damar kawo muku wato al'amura abin da sun shafi harkar banki irin waɗannan. Na gode, daga naku Nuhu Shehu Kajiji.